Kuma mai girma Nuhu Ribadu ma ya taɓa faɗa. Sannan yake cewa kuma har yau akwai algush daga jami'an tsaro, wasu daga cikinsu, domin Ribadu ya ambato bindiga dubu ɗari nawa ce wacce ta ɓace ta dalilin jami'an tsaro, kuma an neme ta an rasa a ina take. Kaga ta faɗa hannun miyagun mutane. Wannan Ribadu da kansa ya faɗa, kaga ya faɗi gaskiya. Amma magana kuma da ta sake burge ni ita ce maganar da NSA Nuhu Ribadu ya yi, da yake cewa ga mu nan mun taho daga Abuja a ƙasa.
A mota ko?
A mota. Suka taho a mota. Sannan ya zo yi wa mutane bayani, ya ce zan gaya muku abin da yake gaskiya ne. Ya ce duk galibin waɗannan masu laifi, duk manyan hanyoyi gaba ɗaya sun yi ƙaura daga manyan hanyoyi, sun koma cikin lunguna inda za su ringa cin karensu ba babbaka. Kuma ka san jami'an tsaronmu yadda suke, a yanda Allah ya albarkace mu da yawan mutane, wani wajen za su je waɗannan 'yan ta'addan su maƙale, domin eriyar su ce ba eriyar kowa ba. Sun san lokacin da ma'aikata ba za su iya zuwa wajen ba. Ce amma duk hanya da ka sani sun ƙaura daga manyan hanyoyi. Kuma sai na tabbata haka ne. Akwai wani ana ce mishi Abubakar, saboda shi ma'abocin bin hanyar ne da yawa. Yace gaskiya ne, ta gyaru in dai wajen game da maganar tsaro ne. To kaga abin da Nuhu Ribadu ya zo ya faɗa al'umma gaskiya ne. Sannan na sake tambayar wani, shi kuma direba ne irin ɗan golf ɗin nan. Yace gaskiya yanzu babu magana. Ni ka san rabona da bin hanya tun kafin corona.
Abuja?
Abuja wallahi, tun kafin corona ba na
Duk lokacin da zaka je sai dai ka lula a sama.
To wannan shine magana ta gaskiya, domin an ce ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan.
Komanda fa ake cewa.
Ka fahimta? Duk da haka, idan aka ce wuƙa tana hannun masu hankali, sai ka je ka keta su, babu wani abu. Amma idan aka ce wuƙa tana hannun jahilai wawaye, to dole ne ka kauce, saboda ba don wani abu ba, jarumtaka ba ce. Ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da abokin gaba, haka ma'aiki ya ce. To mu kuma sai muka bi wannan hadisin. To sai na zo na gaskanta maganar Nuhu Ribadu. Kuma a wannan lokaci ya ba su warning, ya ce ku 'yan ta'adda, ko ku ajiye ko kuma ku ɗanɗana kuɗarku. Kaga wannan abu ne a zahiri, saboda ana cikin taron ma kusan da shi da defense minister da shi shugaban sojoji wajen su biyu suna fita. To shine dai daga ƙarshe na samu ganin shi mai girma Nuhu Ribadu, ce ranka ya daɗe, na ga kun shiga kun fita. Ya ce kwamanda, magana ce ta tsaro, irin abubuwan da ake bamu irin na sirri, shi yasa muka je muka tattauna. Yace amma abin da muke so da ku, dan Allah ku gaya mutane gaskiya, wannan abin ya kusa zuwa ƙarshe da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Fatan mu dai ku taya mu da addu'a. Nace da yardar Allah za mu taya ku da addu'a, domin duk wanda yake cikin ruwa ba zai ƙoƙarin ya zagi kada ba. Kuma duk wanda yake cikin ruwa, duk abin da ka miƙa masa zai kama. To sai muka ga bai dace su suna wannan ƙoƙari su Ribadu, mu kuma i zama mu zo mu ce a'a, ba haka ba ne, mun zalunci kanmu, domin mafita muke nema. Shi kuma a matsayinsa na mai ba da shawara a kan tsaro, wanda kusan huruminsa ya fi kowanne hurumi ƙarfi, dole ne mu masa uzuri, kuma mun yarda ina kishin arewa, domin irin abubuwan da i ringa faɗa da yanda yake damuwa a arewan, dole ne mu masa addu'a ta fatan alheri, ba don wani abu ba, saboda mun ga cewa za a yi aikin, kuma mun tabbata cewa uwa inda duk ya faɗa mana ice. Kuma daga ƙarshe yanzu da zan tafi ma a ƙasa zan tafi.
Ta motar zai koma.
Kuma ya koma ta motar. To kaga wannan duk yana nuna mana menene? Yana nuna mana lalle kan a shirye suke da su sadaukar da rayuwarsu domin a 'yantar da mutanen arewa. Shi yasa kaga mun yi magana da mai girma Nuhu Ribadu. Na ce ranka ya daɗe, wannan jama'iyyar tamu akwai matsala fa. Ya ce gaskiya ne kwamanda, akwai matsala. Na ce matsalar duk waɗanda aka ba muƙami galibi ba su dace da muƙamin ba. Muƙami ne na sai ka san wani, sai ka je ka yi fadanci.
Amma da yawa idan ka ɗauki mukamin jihar Kano, mukamin da ba su cancanta ba suna da yawan gaske. Kaga ɗan gidan Ganduje da aka bashi mukami bai cancanta ba. Kaga Dr. Hayyo, Ɗanlami Hayyo, bai cancanta ba. Kaga wannan yarinyar 'yar gidan Lado Sanata, ƙanwar Lado Sanata wacce aka bata mukami, ita ma Na UBEC, ita ma bata cancanta ba.
UBEC? Wato wannan ai harka ce ta karatu ko?
Ba magana harka ce ta karatu ba, akwai waɗanda suke da karatun a cikin jam'iyyar APC a Kano suna da yawa. Saboda menene ba su ake a raya jam'iyyar ba? To dukkan su waɗannan hannun jirajirai gare su, masu hannun 'yan dambe, duka ba mutane ne mutanen kirki da zaka dogara su za su gina jam'iyya ba. Haka yayan Ganduje da aka ɗauka aka ba su, Saɗan Lami Hayyowa, kaji ya taɓa tambaye, ya taɓa taimaka a Ungwaggo. Amma saboda rashin kunya irin ta siyasa, wai ya ga Ganduje shugaba ne, har da cewa wai zai fito dan majalisar tarayya. Dan majalisar tarayya banza ne, wani uwar mai kai wa mutanen wannan, ya sunan wannan, Ungwaggo tare da su da Minjibir, uwar mai kai musu? Ba abin da kai musu.
Tun fa Ganduje yana gwamna yake riƙe da wannan mukami.
To amma me yayi musu? Ba wai ina tare da mukamin ba.
Da ya taimaka a shiyar
Wallahi, wallahi tallahi, in ka samu babban makaryaci, ka samu Ɗan Lami Hayyo, ta ƙare. Tambaye ni dalili. Zuwa na yi har wajensa, na ce ina da buƙatar da Allah kai mun firamare a ƙauyenmu. Wallahi ya ce an gama, yi min alƙawari za a yi mana. Har ya gama. Saboda menene? Ni ba ɗan koren Ganduje ba ne, ba ɗan korensa ba ne. To duk irin waɗannan da wannan yarinyar ƙanwar Lado ta UBEC, me ya amfanin ka bata mukamin? Ba 'yar siyasa ba ce. Ka ɗauki mukami ka ba mutum uku, wallahi tallahi sai ya fi zama alheri a jihar Kano in dai a siyasa ne.
Suwaye?
AA Zaura, sannan ka ɗauki Murtala Sule Garo, ka ɗauki kuma wannan yaron Ja'oji, ka ba su mukamai, tun da Abba tare da shi da Barau zaɓaɓɓu ne su, amma waɗannan ba zaɓaɓɓu ba ne. In ana son jam'iyyar APC ɗin ta ci zaɓe a jihar Kano, uwa inda suke so a kawo Tinubu ƙuri'ar, uwa inda suke so, waɗannan mutum ukun da an ba su mukami da an raya jam'iyyar APC a jihar Kano.
Su kaɗai.
Su kaɗai waɗannan gayya ce: AA Zaura, Murtala Sule Garo, da wannan yaron matashi mai alheri Ja'oji. Su uku ɗin nan yanzu duk mukamin da zaka bayar, wallahi tallahi in ka ba Murtala mukami, ina tabbata maka ka ba al'umma. In ka ba AA Zaura mukami, ka ba al'umma. Haka kuma idan ka ba wannan yaron Ja'oji mukami, ka ba al'umma. Kaga kenan mutum biyar ɗin nan wallahi su ne ruhin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Amma ka sani
Barau, sannan kuma ga wannan yaron Kabiru Abubakar Kabiru Abba na Bichi, sannan ka ce Murtala Sule Garo, ka ce AA Zaura, ka zo ka ce Ja'oji, waɗannan su ne ruhin jam'iyyar APC a jihar Kano.
Amma kuma kwamanda, misali, tunda shi mukami ana yi ne duba da yadda mutum misali zai iya riƙe ofishi kaza ko zai iya riƙe ma'aikata kaza, misali ka sani ko da an yi duba an ga har yanzu
Dukkan su babu wanda ba zai iya riƙewa ba. Ka ba ɗan gidan Ganduje sabon yanka rake, me ya taɓa riƙewa?
Injiniya ne ai.
Ka ba shi ba muka to an kai shi wajen ɓangaren injiniya? Tambayar da nake maka.
A ɓangaren injiniya ne aka kai shi, samar da abubuwa wuta a yankunan karkara makamantan waɗannan.
Ai ba shi zai yi ba, tunda akwai ma'aikata a wajen waɗanda suka fi shi sani. Shi iyakaci kawai ya zama shine shugaba a wajen.
Ya jagorance su.
Ya jagorance su.
Su kuma su yi aikin.
Su kuma za su yi aikin, su za su ba da umarnin masu ce ga yanda ake, ranka ya daɗe, ga yanda ake, ga yanda za a yi, ga yanda za, kuma dole ya yarda, domin gogaggu ne su. Shi kuma sabo ne. To duk irin wannan wallahi duk na faɗa wa mai girma wato Nuhu Ribadu, na ce kuna fatan Tinubu ya ci zaɓe, amma hanyar da za ku bi ya ci zaɓen ba ku ɗauke ta ba. Saboda ba don wani abu ba, talakawa suna cikin wahala, suna cikin bala'i, suna cikin masifa, yunwa da ƙishirwa da fatara da rashin tsaro. Yace gaskiya ne kwamanda, amma yanzu uwa inda na gaya maka, wallahi nan gaba kaɗan harkar tsaro za ta ƙare. Ni ne maka wannan alƙawari.
An daɗe fa ana ruwa ƙasa na tsotsewa.
Ba irin alkawari ba ne irin na yanzu. Ribadu alkawarin da imin ni da shi alkawari ne mai watan faranta zuciya. Wannan yake ka san kwamanda da naci. Saboda abin da yasa idan ba na gani alama ba, wallahi ba zan yadda ba. Amma na tabbata cewa ƙarshen masu laifi ya zo da yadda Allah subhanahu wata'ala. Ina tabbatarwa inda Ribadu muka yi magana da shi akan talakan arewa, akan rashin zaman lafiyan arewa. Sannan kuma arewa nan komai namu ya rufe, tattalin arzikin mutum da babu zaman lafiya ya kulle. Don me ba za ka ga talauci a arewa ba?
To amma me ya sha bamban da irin waɗancan alƙawuran da magabata shugabannin suka ringa yi cewar nan da ɗan wani lokaci?
Waɗancan da waɗancan da Waɗancan da suka yi yanzu, idan ka ɗauki mai ba Buhari shawara akan harkar tsaro, Monguno yake ko?
Monguno.
Kaga bai kai basirar Ribadu ba. Kaga dai general ne, amma ka san dama a cikin sojojin mu ai akwai general na gangan, akwai general na gaske. To shi kan Ribadu ya fi su basira na lokacin shugaba Muhammadu Buhari. Ribadu ya ba su, ya fi su mai da hankali, ya fi su kuma kishin ɓangaren arewan. Saboda ba dan wanda shi yasa nace maka za a samu bambanci. Ribadu da gaske yake, kuma na yarda da gaske yake. Kuma na faɗa masa na ce wallahi wannan maganganun duk da kake gaya min, wallahi Arewa Media Group za ta goyi da bayan ka. Kuma Arewa Media Group zai zama muna tare da kai, hatta ni komanda zan zama ina tare da kai, amma sai na gani kare ice ana biki a gidansu, ice ya gani a ƙar. Na ce sai na gani a ƙar talakan arewa ya fara yin dariya ina a yiriri na yi.
Sannan za ka goyi da baya.
Eh, na ce zan goyi da bayan ka. Ice ka bi ni bashi, komanda.
Shi da kansa.
Shi da kansa. Na ce na bi ka wallahi. Kuma na yadda.
Ya ce ma zuwa lokaci kaza?
A'a, to ai ka san shi yanayin yaƙi yanda yake, ai ɗan zamba ne. Saboda za ka ga duk mayaƙan ai ƴan area ne. Duk waɗannan ƴan iskan yaran ai ƴan area ne, sun san area da kyau. Kafin ka ce za ka ɗebo sababbin sojoji su gama da su, sai an yi dabaru. Kuma yana nan Ribadu suna shirya wannan dabarun. Kuma na yarda da Ribadu, na yarda mutumin kirki ne, kuma na yarda mai alkawari ne da cikawa. Kuma insha Allah muna tare da shi, kuma za mu yi masa addu'a da fatan alheri.
Amma fa ba shi ne yake zartaswa ba, shawara kurum yake bayarwa.
Ya fi kowa ƙarfi a wajen ba da shawara, Alhaji. Ba abin da za ka yi ba tare da ya je ya biya ofis ɗin Ribadu ya yarda ko bai yarda ba. Wannan tsari ne na Allah da ya bashi.
Har minista sai ya yi sai ya kai
Ka gani. Har minista wallahi sai ya je. Fa aka ce fa NSA.
National Security Advisor.
National Security Advisor. Ka san ko ai power da yake da ita ba ƙarama ba ce. Duk wasu shugabannin sojoji da sauransu duk suna ƙarƙashin ofis ɗinsa.
Wai har sojojin kana nufin za su yi mar biyayya?
Har sojojin. Dole su yi masa biyayya.
Tunda na san ya aka yi turmin danya tsakanin Monguno da su Buratai a lokacin.
To ba To ba tsarinsa da su Buratai da su Monguno ɗaya ba. Shi Ribadu is intelligent. Kuma akwai magana, akwai Ribadu ina da ba da girma, ina da mutuntaka, zai girmama kowane ne, ko sama da shi kake ko ƙasa da shi kake. Kaga ya sha bamban da su Buratai da su Monguno. Ka fahimta? Kuma Bafulatani ne, kuma ka san Bafulatani yanda yake, ko da kai masa abin da ya ba shi haushi, ina da zurfin zuciya. Ba zai nuna maka cewa ya dame shi ba, amma ina tabbatar maka ni na yarda da Ribadu. Kuma idan jam'iyyar APC ma za ta ci gaba, to za ta ci gaba a ƙarƙashin ofis ɗin Nuhu Ribadu ne. Saboda menene? Saboda abubuwan da zai gabatar wannan al'umma za su gamsu da shi a zahirance yake, kuma muna nan mun ba shi dama. Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya riƙo da hannayensa, Allah kuma isa duk shawarar da suka ba shugaban ƙasa zai yarda da ita.